A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ahlullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Professor Mansur Isa Yalwa a ƙoƙarin da yake yi na canza abin da annabi ya faɗa zuwa ga abin da shi yake so annabi ya faɗa, a ƙoƙarinsa na murguɗa asalin abin da annabi yake nufi zuwa ga abin da shi yake nufi. Idan ba mu manta ba, a zaman da ya gabata ne yake ƙoƙarin nuna cewa babu yadda za a yi fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yabi mutanen Iran, domin mutanen Iran 'yan shi'a ne, ba su bin tafarkinsa da shi da sahabbansa. Wanda alhamdulillah mun mai tambaya cewa shin waɗanne ne daga cikin sahabbansan suke bin tafarkinsa? Domin kuwa mun ga wasu daga cikin wasu sahabban sun saba da wasu. Misali, Imam Ali ya saba da Muawiya. Wa ke bin tafarkin manzon rahama, Imam Ali ko Muawiya? Mun ga Imam Ali alaihi salam ya saba da uwar muminai Aisha. Wa ke kan gaskiya, Imam Ali ko kuma ita Ummul mu'minina Aisha? Hatta Ibn Taymiyya a cikin littafinsa na Minhajus Sunna ya faɗi cewa Imam Ali bai zamo kaman Abubakar da Umar da Uthman ba, domin fa inna kasiran minas sahaba, Imam Ali fa mafiya yawa daga cikin sahabbai, wattabi'in da tabi'ai, kanu sun kasance yubghidunahu, suna kinsa, wa yasubbunahu, suna zaginsa, wa yuqatilunahu, suna yaƙar Imam Ali. Gaya mana, waɗannan mafiya yawa daga cikin sahabbai da ke ƙi da zagi da yaƙar Imam Ali su ke kan gaskiya ko Imam Ali alaihi salam ke kan gaskiya? Muna buƙatar wannan amsa. Sannan a ci gaba da maganganun da yake yi, wannan bawan Allah fa har ta kai shi ya zo yana ƙoƙarin canza akalar hadisin da annabi ya faɗa a kan sahabbai. Sakamakon suka ne ya yi gare su, sai ya canza akalar zuwa ga mutanen Iran, gunda yake ƙoƙarin nuna cewa waɗanda suka canja addini su ne mutanen Iran, kamar yadda za mu ji ya ce.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar kiyama za a yi ta gangaro da mutane, a yi ta gangaro da mutane akan za su haɗu da shi a tafkinsa. Mutane suna zuwa can, sai ga waɗansu su zo, sai a sa sai mala'iku su rinka dukansu suna korarsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai mutane na ne, mutane na ne. Sai mala'iku su ce, a'a, waɗannan ai sun canza, ba mutanen ka ba ne. Yanzu don Allah, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari da yadda yanzu ake irin addinin da ake a Iran iri ɗaya ne? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda za a kora, shi da kansa zai ce fasuhukan, to ku kora su, ku kora su. Ta ya zai tsallaka irin waɗanda su suka fi ɗaukan ma'anar waɗanda zai kora a ranar kiyama, kuma a ce su da yake faɗan falalarsu cewa su ne za su yi addini ko a soyayya yake?
To kamar yadda na ce, wannan hadisi manzon rahama yana magana ne ba akan mutanen Iran ba, bal yana ma magana ne akan sahabbai. Ba ni na faɗa ba, Al-Imamul Bukhari ya ce haka. Je ka duba Kitabun Riƙaƙi, babun fil haudi, za ka samu hadisai mabambanta da lafuzza mabambanta da suka yi magana a kai. Akwai buƙatar mu karanto ko da guda ɗaya ne. In ka duba cikin Bukhari a lamban hadisi na 6585, yana cewa yaridu alayya yawmal qiyamati rahtun min ashabi, ranar alkiyama za a gangaro mun da wasu daga cikin sahabbaina, fayuhalla'una anil haudi, sai a sha makance su gabarin tafki. Fa aqul, sai in ce, ay rabb ashabi, Ya Allah, waɗannan sahabbaina ne. Fa yaqul, sai ya ce, innaka la ilmu laka bima ahdathu ba'dak. A wannan riwayar kenan. A wata riwaya kuma, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai kai baka san abin da suka yi a bayan ka ba. Innahum, lallai su, irtaddu, sun yi ridda, ala adbarihimul qahqara, da bayansu sun yi ridda da baya da baya har suka bar musulunci. Kuma wannan riwaya, kamar yadda na faɗa, yana cikin ainihin Sahihul Bukhari, so ba ma buƙatar ka ce ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Manzon Allah da ya ce rahatun min ashabi. A wata riwayan ma har yana ce hatta idza arabtuhum, zan ga gashi a cikin sahabban nawa, na ma san su. A wata riwayan kuma a cikin dai wannan babin akwai gunda manzon Allah zai ce ayin ina za a kai su, kila ilan nari, wallahi za a ce wallahi wuta za a kai su. Har yake ce a ƙarshe fala urahu yukhlasu minhum illa mithli hamalin ni'am, a ƙarshe ‘yan kaɗan ne za su tsira daga ciki. In ji wa? In ji al'imamul Bukhari, ba in ji ni ba. Wannan shine gaskiyan abin da ya faru. To amma wannan mutumi ya zo ya caccanza akalar hadisin, wadda hadisin take magana a kansu ya wanke su, waɗanda hadisin ba ta magana a kansu ya damɓara musu. Allah ka tsare mu da son zuciya. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.